Sallar tarawih kam sunna ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallama, ba biɗa ba ce. A yi ta a masallaci bayan an idar da sallar isha, ko a ɗan jinkirta kaɗan, ko tsakiyar dare ko ƙarshen dare. Sunna ce daga Annabi, ta tabbata cikin hadisan Bukhari da Muslim, babu shakka dangane da sallar tarawihi. Innama ya kamata mutane su gane sallar tarawihi aba ce wadda take sallar nafila ce. Idan ka zo masallaci ka yi ta daidai ne, in kuma ka tsaya a gida ka yi daidai ne, in ka zo da iyalanka daidai ne. Amma dai abin da ake so limamai su tsaya su yi nazari shine dangane da sallar tarawih ana duba yarjejeniya ko kuma dacewa da mutane ne. Raka'a nawa ce za mu ba za mu takura mutane ba? Adadin kira'a nawa ne za mu ba za mu takura mutane ba? Yadda za a yi a cikin nishaɗi. Sahabbai sukan yi raka'a 11 kuma ayoyi 200 a cikin nishaɗi. Haka Imam Malik ya ruwaito da a cikin littafin shi Al-Muwatta da isnadi sahihi. Za a iya ragewa daga adadin waɗannan ayoyin, za a iya rage adadin raka'o'in, za a iya yin raka'a ɗaya ma. Liman ya zo ya karanta qul huwallahu ahad, ya yi ruku'u, ya sallama, raka'a ɗaya gyal kuma qul huwallahu, a tashi a tafi, ba wanda zai muƙabalance shi. Allahumma sai in ya mai da abin irin sallah ce ta wasa, kamar yadda wasu ke cewa ai barin je wurin limami kaza, shi fijo ne, ya fi gudu. To wannan kuma shine abin da ba daidai ba. Amma lallai sallar tarawih za a iya raka'a 11, za a iya yin raka'a 10, 9, za a iya yin raka'a 7, za a iya yin 5, za a iya yin 3, za a iya yin 1. Mafi karancinta ɗaya, mafi yawancinta 11. In an yi haka daidai ne, babu laifi insha Allah ta'ala.